المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Yau Laraba 16 ga watan Zulqada, shekara ta 1446 Hijiriya, wanda ya dace da 14 ga watan 5, shekara ta 2025 miladiya. Muna darasi na 55 a cikin wannan littafi mai albarka na Zadul Mustaqni, wanda yau insha Allah ta'ala muna cikin kitabu sifatu sala, babu sifatu sala, babin da ke magana akan sifar sallah, yadda musulmi ya kamata ya yi sallah kamar yadda shari'a ta karantar. Mun taho tun daga kabbara harama har mun zo karatun Fatiha da karatun sura. Yau za mu tashi a ruku'i. Kai, darasi na nawa? 58. To, darasi na 58. Ka ce amma kuma da bakwai kasa a nan ko? Da bakwai? Wancan satin da bakwai, wannan kuma da biyar, a wannan kuma da takwas ko? Eh, na'am. To, ikhtalafa ulama. Yanzu dai ni yanzu takardar ladanai daban, takardar masu rikodin kuma daban. Ban san ta ladanai ita ce daidai? Gaskiya ne. To ba damuwa, za a san yadda za a insha Allah ta'ala. Malam ya ce sun mayar ka'u mukabbiran rafi'an yadaihi wa yada'uhuma ala rukbatayhi mufarrajatay al-asabi'. Bari mu tsaya nan. Summa, sannan bayan mutum ya gama karatun sura, yarka'u mukabbiran, sai ruku'i yana mai yin kabbara. Abinda ake nufi da mukabbiran, ma'ana yarka halata kaunihi mukabbiran, yana ruku'in yana yin kabbara. Za mu yi aikace yanzu insha Allah. Saboda Abu Huraira yana cewa kana Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yukabbiru idza qama ila salah. Annabi idan ya tashi zai sallah yana kabbara. Thumma yukabbiru hina yarka'u, kuma yana yin kabbara lokacin da yake ruku'i. Muttafaqun alaihi. To a nan abinda ake nufi a shine bayan an gama karatun sura, menene abinda mutum zai yi? In yana gama karatun sura ya thubutu qa'iman, zai tsaya a tsaye. To ana so a samu wani abu da ake cewa sakta latifa, dan shiru kaɗan. Minal jinnati wan nas, Allahu akbar. Ba wai minal jinnati wan nas Allahu akbar, ba daidai ba ne. Ban sai ko yan wasa gane. Idan mutum ya gama karatun sura ba zai rukuyi ba? To tsakanin gama karatun suran da yin ruku'in akwai wani abu da ake cewa saktatun latifatun, wani ɗan shiru kaɗan, ɗan kaɗan, ba a ajiye masa minti ko seconds ba, kawai dai kai shiru a ji kayi shiru, sai kaɗan a mai da numfashinka, irin shirun da zai mayar maka da numfashinka. Minal jinnati wan nas, Allahu akbar. Kaga numfashinka ya dawo, kayi rukuyi. To shine abin da ake nufi. Kafin ka yi rukuyin za ka yi wannan shirin, ba wai kana gama surar numfashinka bai dawo ba kuma ka wuce da kabbarar yin rukuyi. Ba a la yajuzu tisalu qira'ati sura bi takbir ruku'a.
Bai halatta a haɗa wato karatun sura da kabbarar ruku'i ba, saboda hadisin Samura a riwayar Imam Abi Dawuda, fa idza faraga min alqira'ati sakata. Samura ya ce ya ji Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya gama karatu, kafin yayi ruku'i yana yin shiru, kafin yayi ruku'i yana yin shiru. Yanzu an gane wannan gabar ko? Tayyib, mun gama karatun sura, za mu yi ruku'i. Wannan ko liman ne ko mai sallah shi shi kaɗai ne, ba a son haɗa karatun sura da kabbarar ruku'i, dole sai an samu wani ɗan saukan numfashi sai a yi ruku'i. Kar ku manta, muna bayani ne akan yaya musulmi ya kamata ya yi sallah irin wacce Annabi ya yi shi sallallahu alaihi wasallam. Shi sa duk gaba idan muka kawo sai mu ce ga abin da manzon Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Rafi'an yadaihi, yana mai ɗaga hannayensa. Ana cewa rafi'an yadaihi ma ibtida'ir ruku'i kenan. In zaka fara yin ruku'in, to zaka ɗaga hannayenka kenan. Ruku'in ana yin sa ne da ɗaga hannu kamar zaka yi kabbara harama. In zaka yi kabbara harama ba kana Allahu akbar ba, to haka in ka gama karatu ba hannunka yana ƙirji ba, to zaka yi ruku'i shi ma sai ka Allahu akbar sai ka tafi. Shi kuma wannan akwai hadisi na Abdullahi dan Umar, ya ce ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam idza tataha as-salah, na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam idan zai buɗe sallah, rafa'a yadayhi hatta yuhadi mankibai, yana daga hannayensa sai ya daidai da kafadunsa. Mun karanta wannan da Ibn Umar ya ce na ga Annabi idan zai kabbara harama yana daga hannunsa Allahu akbar hatta yuhadi mankibai, sai ya yi daidai da kafadunsa. Mun faɗi wannan riwayar, muka kawo riwayar aka ce yana yi daidai kunne, ko dai iya kunne ko iya wannan. Yace wa idza arada an yarka'a, haka in ya zo zai yi ruku'i ma rafa'a yadayhi kadhalika kenan. Annabi in zai yi ruku'i ma to sai ya dada daga hannunsa. Wa ba'da ma yarfa'u ra'sahu, haka idan ya dago kansa daga ruku'i kenan shi ma yana yin sami Allahu liman hamidahu, ya daga hannunsa. Wannan hadisin Bukhari ne da Muslim suka ruwaito shi. Na'am, yanzu ina tsaye a nan ina karatun sura, ina karatun sura, ina tsaye ga hannuna. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaji na yi shiru? Sai ne Allah, kaga hannuna yana nan ko? To da zan yi kabbarar, saboda kabbarar da zan yi sai ne me? Allah, sai in tafi ne ruku'i. To a nan abin da ake so ƴan uwa su gane shine ba a son haɗa karatun sura da kabbarar ruku'i. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar, ba daidai ba ne. Walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Ka gani? Na ba da sakta latifa, sannan kuma na yi abin da ake so yadda Ibn Umar ya ce Annabi idan zai yi ruku'i yana mai yana ɗaga hannunsa. Kaga da zan yi ruku'i sai da ɗaga hannu, ba wai walam yakul lahu kufuwan ahad, Allahu akbar. Kaga na yi kabbarar hina arka lokacin da zan yi ruku'in, to amma kuma ban ɗaga hannu ba. Da haka in dai sallu kamar ra'aytumuni usalli ne, to za a yi ana me ana ɗaga hannu. Yanzu na yi ruku'i, Allahu akbar. To sai kuma ya ce, kuma ne microphone ɗin nan. Sai kuma ya ce a riwayar a hadisin yake cewa yana kuma yin kabbarar idan hina yarfa'u ra'sahu, lokacin da yake ɗago kansa. Yanzu nan ina ruku'i, yau na yi ruku'i, Allahu akbar, ko to ba zan dago ba, sami Allah, ka gani, sami Allahu liman hamida. To yanzu yau za mu karanta Idan na yi sami Allahu liman hamidahu, hannun nan sakinsa zan yi ko zan daɗa mayar da shi inda ike ne a lokacin da nake tsaye ina karatun sura? Iya gabar da nake so yan uwa su gane, mun ce idan an zo ruku'i an gama karatun sura, a ɗan yi shiru sai a yi kabbarar ruku'i, a tafi tare da kabbarar, a tafi tare da kabbarar. Kada minal jinnati wan nas, Allahu akbar, ba daidai ba ne, kuskure ne. Kaga sai da kai kabbarar sai kai ruku'i, dan an ce hina yarka'u, lokacin da yake ruku'i kenan. Allahu akbar, kana kifuwa kabbara ka tana gare, kuma kana yin kabbara sami Allahu liman hamida, da sami Allahu liman hamida lokacin da ka ɗauko kanka ma kai kabbara. Shine saƙon da nake so mu gane. Sai bashin da ake bin yanzu, na ce sami Allahu liman hamida, to ya zan yi? Haka ko haka? Haka bayan sami Allahu liman hamida, rabbana wa lakal hamd. To wannan dan tsayuwan, hannuna yana kafada ne, a yana ƙirji ne, ko hannuna yana sake? Za mu zo mu karanta insha Allah ta'ala. Malam ya ce wa yad'uhuma ala rukbatayhi mufarrijatay al-asabi'. Mutum zai sanya waɗannan hannaye akan gwiwowinsa, mufarrijatay al-asabi', ya buɗe yatsunsa. Wannan gwiwa ta ce, wannan gwiwa ta ce, na yi kabbara, na yi ruku'i. Wannan hannayen da na ɗaga ɗin, idan na yi ruku'i na zan ajiye su a cinya? A'a. A ƙauri? A'a. Ala rukbatayhi, akan gwiwa, shine rukuba. To idan ka zo ajiye hannun, yaya za ka yi? Mufarrijatayil asabi, waɗannan 'yan yatsun a buɗe haka, Allahu akbar. In dai ruku'i ne za ka yi, to hannun ya zama 'yan yatsun a buɗe suke, ba haka Allahu akbar ka damƙe su ba, ba daidai ba ne. Ana koya mana yadda aka ga annabi yana sallah sallallahu alaihi wasallam. Kun fahimce ni? Mufarrijatayil asabi, hannayen a buɗe. Amma wannan cewa mufarrijatayil asabi din, malamai suka ce an so haka, in mutum ya haka ya kyautata, ya kuma yi irin na annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba cewa aka yi idan bai buɗe ‘yan yatsunsa ba sallar ba ta yi ba, ba haka aka faɗa ba. Amma dai an so ka yi mai kyau yadda shari'a ta ce kai. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallama an ce ya gaya wani sahabi, idan raka'ata, idan kai ruku'i, fa da rahataika, ka sanya raha, mai raha nan tafin hannunka, ala rukbataika, akan gwiwoyinka. To kaga in kai buɗe hannun shine nan zai hau kan kokon gwiwar, to shine sunna. Ina fata hadisi Abu Dawud da Albani ya ce hadisi ne hasan, kuma an ruwaito a kamar yadda Albani ya inganta riwayar, an ga annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya ruku'i yatsunsa akan gwiwansa a buɗe. To shine mai littafin ya ce mufarrijatayil asabi. To sai malam yake cewa mustawiyan zahruhu, bayansa shi mai sallan ya zama a daidai. To yaya za a yi bayan mai sallah ya zama daidai? Kada ya doro kenan, kada ya wani kusumbi, kuskure ne. To zai sanya kansa ya zama setin gadon bayansa, nan ƙiyarsa in an auna zai zama setin gadon bayansa. Kada ya ɗage kan ya yi sama da gadon bayansa, kada kuma ya kifa kan ya zama ƙasan gadon bayansa. In yi haka to ruku'insa bai daidai ba.
Shine ya ce fala yarfa'uhu wala yukhaffiduhu ko yakhfiduhu, ba zai ɗaga ba, ba zai kuma kwantar da shi can ƙasa ba. Ibn Majah ya rawaito daga hadisi daga Wabisa ibn Ma'bad, ya ce ra'aytu Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli, na ga annabi yana yin sallah, wa kana idza raka'a sawwa dhahrahu, annabi idan ya zo ruku'i yana daidaita bayansa, hatta law subba alaihi alma lastaqarra, da zaka zuba ruwa a gadon bayan annabi sallallahu alaihi wasallama, to da ruwan nan ya daidaita ya tabbata akai, ruwan ba zai zube ba. Kai, ya ce na ga annabi yayi ruku'i, inda zaka zuba masa ruwa to da ruwan nan wallahi ba zai zube ba. Nana Aisha ta ruwaito tace manzo Allah idan yayi ruku'i muna kallon sa, baya lam yarfa ra'sahu, baya daga kansa kuma baya miƙar da kansa, walakin baina zalika, sai dai tsakani tsaka-tsaki ne. Hadisin Bukhari da Muslim. Kai ya kaɗan ƙaramin yaron nan su bari mu dan buga, dan ni na teburin nan wani abu zai faru. Ai ƙwarai da gaske. Eh, wannan mala ai wanda ya sha wannan ruwan sai wanda ya buga kaji ai. Eh, zo ta nan. Ok, ta nan ko? Hau ta nan, hau, ka yi bismillah ka hau. Hau. Yawwa. To, yanzu haka da haka. Yawwa. A menene karatun namu? Mustawiyan zahar. Annabi ya daidaita bayansa. To ya ne daidaita baya yake? Sun kuya. Rukuni. Sun kuya. To kaga wannan bayansa bai daidai ba. Me yasa? Kaga kan yayi haka. To duk ruku'in da mutum ya yi shi haka kuskure. Haka zai. Ka gani? Kaga nan setin nan kenan. Sun kuya sosai malam. Ni nan din ne sai na ga kamar eh? Yawwa. To kaga yanda yaron nan yayi? To kuma menene zai baka ka gane daidai ne? Duk wanda yake so ya ruku ya daidai. To wannan idan kaga idan nan ya kalli inda zai sujada. Idan sai ya kalli inda zai sujada. To shine Nana Aisha ta gaya mana. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo baya kafa kansa ya miƙar da shi kamar haka kenan, daga kan kalli can, kalli windan nan. Yawwa, to annabi baya haka. Wannan ba ruku'i ba ne. Sannan walam yakfithu, baya sunkuyar da shi. Leƙa nan bayan ka nan, leƙo can, leƙa. Yawwa, kaga duk wannan sunkuyo ne ai. To duk wanda ya ruku'i wai saboda tsoron Allah ya ce zai sunkuya sosai. Kaga nan can yake kallo ko kalli can. To kaga wannan ba ruku'i ba ne, bai yi ba wannan. Kuma abun tsoron shine malam, hadisi ya zo cewa duk wanda ya sallah lam yutimma ruku'ahu wa sujudahu, bai cika ruku'insa yayi kyau ba, sujadarsa ba ta yi kyau ba, to sallar za a dunkule ta a jefe shi da ita, tana tsine masa albarka, tana cewa dayya'aka Allahu kama dayya'tani, Allah ya tozartar da kai bawa kamar yadda ka tozartar da To wallahi mala a ruku'i kadai idan ka ga ruku'in da mutane suke mala akwai abun tsoro wallahi. To sallu kamar ra'aytumuni usalli, kaga dai an gaya mana ya annabi yake. Da ka za mu maimaita. Kun ga hannu, ga tafin hannu nan ana buɗe su ko dora su a nan akan gwiwa a buɗe, buɗe yatsunka nan ma buɗe, sa su a haka, sunkuya daga kanka haka, yawwa, kalli nan. To kaga nan in ka zuba yanzu nan din, ko yanzu in ka zo ka zuba ruwa a nan zai dan zauna a nan ai. Idan ka ɗauko kankana ko ƙwarya ka ɗora a haka za ta zauna. Duk wanda ya ruku in an ɗora ƙwarya ko kankana ba za ta zauna ba, to ruku'in bai daidai ba. Yanzu da akwai ƙwallo ko bal, in muka ga dama sai mu ɗora ta a nan za ta zauna. Shi kansa ruku'in na mala yana buƙatar training. Mutum ya rinka yi, matarsa tana duba, hajiya duba min yaya kika ga yayi ko bai yi ba. Ai ƙwarai da gaske.
An fahimci wannan? Yawwa. To dan kafin ya sauka akwai wani abin da za mu zo mu karanta na kuskure da ake haka. Aka ce haramun ne mutum ya zo ruku'i ya haɗe yatsunsa haka, yi haka. Kaga haka? To a da a farkon musulunci idan an zo sallah yanda ake ruku'i, miƙen yatsun haɗe su, kaga hakan nan? To sai a sunkuya, sai sa tsakanin yan haka. Kun gani? Da haka ake yi. To haramun ne yanzu. Kar wani ya zo ruku'i ya yi irin wannan. Ba a dunkule hannu haka a soke su haka kamar mutum yana kwanciya. Wannan kuskure ne, laifi ne. To je ka, barakallahu, za ka sake dawowa insha Allah. Jama'a ana ganewa kuwa? To sai mu je mu yi ta gwaggwadawa. Abinda za ka yi yau in ka tashi ka sai kankanan ka ta 3,000 ka tafi da ita. Wallahi kuwa. Eh, ka je ka cire rigarka ko ka bar rigarka sun kuya a falon ka ce ku dora min ita mu gani. To abinda aka ce idan baya daidai ruku'in ka bai yi ba, sallar ka ba ta yi ba, kaga ai bai kamata kai wasa da shi ba gaskiya. Da haka musulmi idan mun yi sallah, in mun zo yin sallah mai daidai, kar mutum ya zo ruku'i ya daga kansa kamar idan mota, Allahu akbar, yana hango gaba. A'a, kada kuma ya sunkuyar da kan yana leko ƙasa, wannan duk ya saba wa shari'a. Sannan ana so mutum ya buɗa wato ɓangarorinsa, wato damatsinsa, kada ya yi ruku'in ya matse a haka. Ka yi ruku'in ka matse a haka, wannan ba a son haka, saboda an rawaito manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan ya yi ruku'i yana riƙe hannayensa, yana riƙe gwiwoyinsa ka annahu qabidun alaiha, kamar ya damƙi gwiwar ya buɗe hannun, sannan kuma yana buɗe nan ɗinsa gefe da gefensa, baya yin ruku'in ya matse. Wannan kuskure ne in ma mutum yana yi. To abin da ake so shine dai mutum ya sunkuya a ta yadda zai yi daidai tsaka-tsaki, daidai wa daida. Wa ya ƙulu, to ga addu'a kuma, addu'ar da zai faɗa a idan ya zo yin ruku'i. Wa ya ƙulu subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana faɗan wannan addu'a a cikin ruku'insa. In annabi ya ruku'i, subhana rabbiyal azim yake faɗa. Haka Imamu Muslim da sauran malamai suka ruwaito. Kuma takaituwa akan subhana rabbiyal azim din shine yafi dacewa, kuma shine ya zo a riwaya. Malamai sun faɗa cewa kamar yadda Imamu Ahmad ya faɗa, Allah ya masa rahama, da jumhurin malamai da ahlul hadis suka ce wannan addu'a da aka ruwaito subhana rabbiyal azim da annabi yake a cikin ruku'i wajibi ne ma sai mutum ya yi ta, saboda hadisin Uqba ya ce yayin da Allah ya saukar da fasabbih bismi rabbikal azim a cikin suratul waqi'a, manzo Allah ya ce ij'aluha fi ruku'ikum fasabbih bismi rabbikal azim. To ku sanya wannan fasabbih bismi rabbikal azim a cikin ruku'inku. Imam Ahmad ya ce tunda annabi yayi umarni ya ce in kun yi ruku'inku ku sanya subhana rabbiyal azim, to ya zama dole ne wannan addu'ar subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i dole ne, inji Imam Ahmad da kuma jumhur ahlul hadis, malaman hadisi. Ahmad da Abu Dawud da Allah musu rahama da sauransu duka sun ruwaito wannan. Imam An-Nawawi ya faɗa cewa tasbihu ruku'i was-sujudi wa su'al al-maghfirati wat takbirati ghayr takbirati al-ihram kullaha sunna laysa biwajib. Nawawi da ya zo sai ya ce addu'o'in da ake yi a cikin tasbihin da ake a ruku'i da wanda ake yi a cikin sujjada da neman gafara da ake na addu'o'i da kuma kabarbarin nan takbirat. Ina kabarbari? Ba mun ce ai kabbara in za a yi ruku'i ba, ai kabbara idan za a dago daga ruku'i ba, banda kabbara harama. Imamun Nawawi ya ce dukkan su sunna ne ba wajibi ba ne. Kamar yana mayar da martani ga maganar Imamu Ahmad ta wajabta yin tasbihin subhana rabbiyal azim a cikin ruku'i, duk da yana da hujja tunda umarni ne manzon Allah ya bayar, kuma al'amru as-sadiru anin nabi sallallahu alaihi wasallama Almutajarridu anil qara'ini yufidu wujub a wajen malaman usul. Duk umarnin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wanda babu wasu dalilai da suka sarrafe shi, suka canja shi daga wajibci, to yana nuna wajibci. To wannan dai shine maganganun malamai ammatan, general maganganun malamai. Tasbihai da addu'o'i da ake a cikin ruku'i da sujada, wannan ba wajibi ba ne, sunna ne, saboda hadisin musi'u salatihi da kuma hadisan da suka zo a cikin al-azkar, a dukkan su gaba ɗaya mahmulatun alal istihbab. Menene hadisin musi'u salatihi da aka zo annabi ya koya wa wanda bai iya sallan nan masalla? Ai kun ga ba a zo aka ambaci waɗannan abubuwan ba, kuma duk abin da yake na dole ne, na tilas ne, ai annabi ya yi bayaninsa. Suka ce tunda annabi ya faɗe shi ba, waɗannan askar ɗin ba yana nufin wajibi ba ne, sunna ne. Ina fata ana fahimta. To a cikin wata riwaya, subhana rabbiyal azim, akwai ƙarin wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. To yanzu za mu yi magana akan wannan ƙarin wa bihamdihi. Wasu malamai suka ce kar a ƙara, kar a ƙara, kawai subhana rabbiyal azim, saboda ƙarin wa bihamdihi din bai inganta ba. Riwayar da ta zo ta ce subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, ƙarin wa bihamdihi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi, ƙarin wa bihamdihi din bata inganta ba ƙarin. Da haka me za a tsaya? Subhana rabbiyal azim ya isa, subhana rabbiyal a'la ya isa. Wannan ƙauli ne daga cikin wato maganganun malamai. Wasu kuma suka ce a'a, a ƙara, kamar yadda irin su Maciyu bin Taimiyya ya tafi a kai. Kuma suka ce lokaci lokaci ne za a rinka ƙara, wani lokacin kuma kar a ƙara, wani lokacin kuma ma a yi wani addu'ar. Ai ba shi kaɗai ba ne, ba subhana rabbiyal azim ba ne shi kaɗai. A akwai subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh, subuhun quddusun rabbul mala'ikati war ruh. Akwai wannan, shi ma wata addu'a ce da ake yi a cikin sujjada ko rukuyi. Akwai subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfir li, shi ma wannan duka ana yi. To yaya za a yi? Lokaci kaza kai wannan, lokaci kaza kai wannan. To shin ana yin addu'a cikin rukuyi? Yanzu idan mutum ya sujjada, ba yana roƙon Allah ba? Bayan tasbihin da yi ta roƙon Allah, Allah ba ni kaza, raba ni da kaza. To a ruku'i shi ma ana yi. Suka ce a riwaya abin da ya zo shine manzo Allah ya ce fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb, idan kun yi ruku'i ku girmama Ubangiji a cikin ruku'i. Abin da ake so mai sallah yi ta subhanallah, yi ta waɗannan azkar na girmama Ubangiji, tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan shine ainihin wato ƙauli na farko. Amma Imam Bukhari a cikin sahihinsa shi ya tafi akan ra'ayin halaccin a yi addu'a a cikin ruku'i kamar yadda ake addu'a a cikin sujjada. Dan babi mai ya ce babun addu'a fil ruku'i a cikin Bukhari, babun addu'a fil ruku'i, babin da ke magana akan halaccin yin addu'a cikin ruku'i, dan ya mai da martani ga waɗanda suka hana yin addu'a a cikin ruku'i. Ya kawo hadisin Aisha ta ce kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya qulu fi ruku'ihi wa sujudihi, annabi yana faɗa a ruku'insa, yana faɗa a sujjadarsa, subhanaka allahumma rabbana wa bihamdika allahumma ighfirli. Allahumma ighfirli ba addu'a bace? Allah ka yafe mini, Allah ka bani, Allah ka raba ni kaza, addu'a ne. To ko tunda annabi yana faɗan wannan a cikin ruku'i kuma yana faɗa a cikin sujada, kenan ya halatta inda wasu addu'o'i da mutum zai jefa a cikin ruku'i kamar yadda yake jefa a cikin sujada ma babu laifi a bisa wannan ra'ayi daga ainihin wato a ra'ayukan malamai. Akwai malaman da suka ƙi a yi addu'a cikin ruku'i, daga cikinsu akwai Imam Malik. A Malikiya, duk ɗan Malikiya baya yin addu'a a cikin ruku'i saboda Imam Malik ya hana. Me dalilin sana gaya muku cewa aka yi ij'aluha fi ruku'ikum subuhun quddus rabbul malaikatu subhana rabbiyal azim. Da haka bai yadda a yi addu'a a cikin ruku'i ba. Fa amma ruku'u fa azimu fihi rabb wa amma sujud fajtahidu fihi bid du'a'i.
Hadisi ya zo cikin Muslim marfu'an, idan kun yi sujada ku yi ijtihadi wajen ku yi ƙoƙari fihi fi du'a fa kaminun an yustajaba lakum, shine yafi dacewa a amsa muku. Allah yana karɓan addu'a a cikin sujada. Masu mai da martani ga Imamu Maliku rahimahullah suka ce ai wannan hadisin ai baya hana yin addu'a a cikin ruku'i, kamar yadda kuma bai hana a girmama Allah ma a cikin sujjada ba. Hadisin ai ba ya ce in an yi sujjada kar ku girmama Allah ba, ku yi a cikin sujjada, ku yi a cikin ruku'i. Ina fata ana fahimta. Yawwa, fajtahidu fihi fi du'a, Allahumma ighfirli duka yana ciki, Allah ka gafarta min. Kuma riwaya ta zo kamar yadda malamai suka faɗa dangane da adadin zikirin da mutum zai yi a cikin ruku'in guda nawa ne. Yanzu a ce mun ɗauki subhana rabbiyal azim ko mun ɗauki subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, to ƙwaya nawa mutum zai yi? Mafi ƙaranci shine ƙwaya uku. Kar mutum, in mutum yayi wannan subuhun quddusun rabbul malaikati war ruh ƙwaya ɗaya, to ya munana, ƙwaya biyu ya munana, yayi ƙwaya uku. To in ya ga dama kuma zai iya yin 20 ma ko sama da haka. Subhana rabbiyal azim guda uku shine mafi ƙaranci. Wasu malamai suka ce ba za a saki mutane haka ba, musamman limamai. Suka ce liman kai yayi ya wuce 10. Wa ala halil imami ashrun, mafi yawan adadin addu'ar da liman zai yi, sorry, tasbihin da liman zai yi, subhana rabbiyal azim ko subhana rabbiyal ala, in liman ne tunda yana jan mutane akwai hakkin mutane da masu rauni da larura, to ya tsaya a 10, don kada ya ji an ce ba iyaka ya je watsa musu 50 ko 60. Amma in shi kaɗai yake yin sallarsa, wannan duk girmama Allah ne, wannan babu laifi. Sai dai kuma in yayi wata addu'a ce da tafi wannan wato tsawo. A Imam Ahmad ya ce muna da riwaya daga Imam Al-Hasan Al-Basri, ya ce at-tasbihu tammu, Imam Al-Hasan Al-Basri ya ce at-tasbihu tammu, cikakken tasbihi a sallah sab'un, guda bakwai ne. In dai kana so kai tasbihinka na cikin ruku'i ko sujada cikakke, to ƙwaya bakwai ne. Wal wasatu khamsun, tsakiya tsaki kuma biyar, wa adnahu salasun, mafi karanci kuma guda uku. Ina fata ana fahimta. Akwai riwaya da ta zo ta Abu Dawud da Imam Tirmizi, amma riwayar mursala ce. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idza raka ahadukum falyaqul subhana rabbiyal azim salasa marrat wa dhalika adnahu. Idan ɗayan ku yi ruku'i ya faɗi subhana rabbiyal azim sau uku, wannan shine mafi garanci. Duk da riwaya ce mursala, wal hadisu mursal dhaif, to amma dai wannan din zai taimaka wajen ɗora mutane akan daidai. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya yi magana, ya ce wannan magana ta yin tasbihi kada ya ƙasa da uku, bihi tamassaka al-fuqaha, shine malaman fiqh suka yi kamo da shi, suka yi riko, saboda akwai dalilai a da suka ƙarfafa ka. Albani Allah ya ji kansa rahama, shi ma da ya zo kai ya ce fihi ahadithun kasira ya dullu, akwai hadisai masu yawa waɗanda majmu'iha ala subuti taqidihi bi thalathin. In ka haɗa hadisan da yawa sun zo suna nuna dai kawai mai sallah kada ya yi ƙasa da tasbihi ƙwaya uku a ruku'i ko sujada. Amma wannan ya saba wa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, shi na da wani ra'ayi ba wannan ba. Imam Tirmidhi ya ce wal amalu alaihi inda ahli ilmi, haka malamai suka yi aiki da wannan. Sun so kada mutum a ruku'insa ko sujadarsa ya yi ƙasa da tasbihi guda uku. To idan mutum sallah shi kaɗai zai ba, nafila kake, duk wannan karatun bai shafi mai nafila ba a wajen yawa kenan, amma ya shafi mai nafila Da mai yin sallah shi kadai ta farillarsa a wajen karanta adadin. Yanzu idan yawa ne, to malamai suka ce la hadda li ghayatihi, babu iyaka ga adadin tasbihan da zaka yi ta in kai ne kake sallaka. Amma suka ce malam yakhfa sahwan, idan mutum baya jin tsoron kada kuma ya rafkanuwa. Kamar yaya? Kayi sujjada, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, subhana rabbiyal ala, ka dage kana ta tasbih, Allah sa albarka, ko subuhun quddusur rabbul malaikati war ruh, ka je ka zuba wajen 300 ko 400 ko wani adadi. To daɗe wannan zai iya sa sai ka ta, to wai ni sujjadan nan ta farko ce ko ta biyu? Ina fatan kuna ganewa. To in yawan ya kai ga zai rudar da kai, ka san wani abun ka daɗe kana yi sai ka gigice. To shine malam yakhfa sahwan, kada a yi shi yayi yawan da mutum zai rabka ne kuma ya zo ya kama wata sujada ba a ji da kabli, kamar yadda a cikin al-insaf. Dan haka dai ya danganta ga iya ra'ayinka da kaga yadda kai, babu laifi, ba a tsananta maka ba, ba a kuntace maka ba. Tai mun gama wannan. Malai ce sun mayar fa'ura asahu wa yadayhi, sai ya dago kansa, wa yadayhi kuma ya dago hannayensa, saboda hadisin Ibn Umar da muka karanta. Dole in kai ruku'i ka dago daga ruku'i, ai ka daga kanka, hannunka da yake riƙe da gwiwanka ba dole ka dago shi ba. To shine ka daga kanka, ka daga hannayen. Qa'ilan, kana mai cewa, imamun wa munfaridun, ko kai liman ne ko mai sallah kai ɗaya, sami Allahu liman hamida, sami Allahu liman hamidahu. Da liman da mai sallah shi shi kadai duka za su faɗi wannan sami Allahu liman hamidahu, a jere ake so a yi. Sai kuma rabbana walakal hamdu, ko an ce manzon Allah sallallahu alaihi yana faɗan sami Allahu liman hamidahu, shi yasa kuma an kun zo sallah ku ce sami Allahu liman hamidahu. A cikin al-mubdi' ya ce me ake nufi da sami Allahu liman hamida? Kalmar sami Allahu liman hamida ana nufin istijaba Allahu liman hamida, Allah ya amsa wa wanda ya gode masa. Kayi sallah ka ce alhamdulillah, alhamdulillah, to sai ka ce sami Allahu liman hamida, ana nufin Allah ya amsa godiyar da kai masa a cikin karatunka. Hadisi ya zo a cikin riwayar Ibn Umar da Imam Bukhari ya rubuto Kitabul Adhan da dai sauransu, duk sun tabbatar da fadar sami Allahu liman hamidahu ga liman da kuma mai yin sallah shi shi kadai. Wa ba'da qiyamihima rabbana wa lakal hamdu, wa yaqulani kenan, su din za su faɗa, ko dai liman ko mai sallah shi kadai, in ya dago ya miƙe, shine qiyamihi masu su biyan, ko liman ko munfaridi, to zai ce rabbana wa lakal hamdu. Kenan abinda aka sani sami Allahu liman hamida, in ka miƙe daman kana dagowa ne sami Allahu liman hamida, ko kana daidaita sai ka ce rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu, rabbana lakal hamdu. Duka wannan riwaya ta zo. Mil as-sama'i wa mil al-ardi wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du. Akwai rabbana lakal hamdu, rabbana wa lakal hamdu kawai shikenan an gama. Akwai kuma mai ƙarin, in kana so ka daɗa ƙara wannan addu'ar mil as-sama'i wa mil al-ardi. Wai me ake nufi? Rabbana Ubangijinmu, wa lakal hamdu ko lakal hamdu, kai ka cancanci yabo da godiya fal cikin sama, mil'a, ina gode maka Allah fal cikin sama. Kaga ɗan adam ko da bai yi fal cikin saman ba, amma wai yana so Allah ya bashi ladan godiyar Allah fal cikin sama, shine mil'a. A wata riwaya wa mil'al ardi, Da cikin ƙasa duka. Nan sai ce wa mil ma shi'ta min shay'in ba'du, da kuma hamdalan nan, godiyan nan ta zama cikin duk wani abin da ka so daga baya. Komai Allah ka bani ladan gode maka fal cikin komai da ka so, tabaraka wa ta'ala. Mana ina maka godiya, da wannan godiyar gangan jiki ne da ta cika sama da ƙasa. Akwai Allahumma rabbana walakal hamdu. Akwai Allahumma, ƙarin Allahumma yanzu nake, rabbana lakal hamdu. Shine zaka ji masallaci Allahumma rabbana walakal hamdu. To ita ma akwai riwaya Allahumma rabbana walakal hamdu, rabbana lakal hamdu, duk akwai. Wasu malaman suka ce wa bila wawin afdalu, ayi rabbanan babu waw din shi yafi. Rabbana lakal hamdu ko Allahumma rabbana lakal hamdu, kaga ka wullar ka jefar da waw din, kar ka sa waw din. Wasu malamai suka ce a cire waw din. Ina fata ana fahimta. To duka wannan akwai riwaya da ta zo a cikin Muslim, riwaya a cikin Abu Dawud, Kitabus Sala, duk ya tabbata annabi yana faɗa sallallahu alaihi wa sallam. Faɗin a rabbana lakal hamdu bayan sami Allahu liman hamidahu ko Allahumma rabbana wa lakal hamdu, duka wannan min fi'ilihi ne sallallahu alaihi wasallam, yana cikin aikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya zo a cikin Al-Mughni na Ibn Qudama da kuma sauran littattafai. Abu ne da ana so mai sallah ya faɗa. Maganar cire wau a ko kuma da wau, magana kawo, akwai riwaya da ta zo hadisin Ibn Umar da Anas da Abu Huraira, duk sun kawo da wau. Da haka ba laifi ba ne in an saka wau din, sabanin waɗanda suka ce kada a saka wau. Akwai riwaya da ta tabbatar a yi amfani da wau din. To shin mamu, akwai abin da na shiru ban yi magana ba kan na wuce. Mamun da yake bin liman sallah a masallaci, in liman ya ce sami Allahu liman hamida, shi ma zai ce sami Allahu liman hamida, ko dai zai ce rabbana wa lakal hamdu, ko rabbana lakal hamdu, ko Allahumma rabbana? Yanzu ina magana ne akan mamun da yake bin liman sallah, shi ma irin yadda liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, shi ma zai faɗa ko bai faɗa ba? To wannan gabar akwai ƙarin juna, ƙarin ilimi wa juna da malamai suka yi na fiƙihu. Wasu suka ce sam ba a shar'anta wa mamu ya ce sami Allahu liman hamidahu ba. Me dalilin ku? Suka ce ga hadisi nan, manzo Allah ya ce idza qala al-imamu sami Allahu liman hamidahu faqulu rabbana wa lakal hamdu. Idan liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, ku me annabi ya ce ku ce rabbana wa lakal hamdu. Suka ce ai annabi ya gama bayani. To sai waɗanda suka ce a'a zai faɗa, suka ce a hadisin annabi ya ce kada mamu ya faɗa ne? A hadisin ya ce kar ya faɗa. Zai iya cewa shi ma tunda ya ce sallu kamar ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yadda kuke gaga ina sallah. Tunda shi ma liman ya ce sami Allahu liman hamidahu, mamu shi ma ya ce sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. Ya hada biyu, nurun ala nur. Suka ce liman ba yana kabbara ba, shi ma ba yana kabbara ba. Me yasa liman yana kabbara kai ma kana ta? To ya zai ce sami Allahu liman hamidahu kawai kai shiru ka ce rabbana wa lakal hamdu? To wannan akwai sabanin malamai akai. Wasu sun ce kar a faɗa. To shine zaka ji wasu a masallatan mamun ba sa cewa sami Allahu liman hamidahu, saboda sun ɗauki wancan ra'ayi na malamai da suka ce ba sai an faɗa ba, la yushra'u. Su kuma waɗancan suka ce babu nassin da ya ce kar a faɗa, tunda ba a hana a faɗa ba, suka ce babu dalilin a ainihin wato ba ni sunan shi a hana mutane faɗa.
Manzo Allah ce faqulu rabbana lakal hamdu. Hafiz Ibn Hajar shi ma ya dan tsoma bakinsa a cikin wani abu, yace ba a ruwaito ba fa annabi ya ce a haɗa guda biyun nan. Yace ai ya riga ya bambance, idan qala al-imam sami Allahu liman faqulu yayi rabbana wa lakal hamdu, ba hada ba. To menene zance na ƙarshe? Abinda nassi ya zo, idan an ce sami Allahu liman hamidahu ku ce rabbana walakal hamdu. Ina magana ne akan mamu fa, ina magana akan mai bin liman fa, ba mai sallah shi shi kadai ba. Amma mai yi shi kadai, sami Allahu liman hamidahu rabbana walakal hamdu. To shi liman fa zai ce rabbana walakal hamdu? Liman, kun gane tambaya ta? Shi kan ba ya gama aikinsa ba, sami Allahu liman hamida ba ya ba ku ba, ku ko me za ku ce? To shi zai faɗa ko bai zai faɗa ba? Shi ma Hafiz Ibn Hajar ya ce ba a nakalto cewa annabi ya haɗa biyun ba. In ji Hafiz Ibn Hajar ya ce guda ɗaya yake faɗa. Me yake cewa? Sami Allahu liman hamida, shi liman. Kamar yadda mamu an bashi ɗaya, liman ma an bashi ɗaya. To amma fa wannan kar ku manta, wannan karatun namu sunan sa me? Fiqihu. Me fiqihu? Fahimta. Wannan haka wasu suka fahimta, da haka haka suke bayar da fatawa. To wannan kenan. Idan mutum ya dago kansa daga ruku'i, zai yi wannan sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu. To sai matsalar dora hannu. Yanzu ba mun dago ba, yanzu ba mun yi rabbana wa lakal hamdu ba, to yanzu ya zamu yi da matsalar in mun dago, dora hannu zamu yi a ƙirji ko kuma saki? Wasu malamai suka ce kar a ɓata lokaci, kurin a ba wa mutum zaɓi. Yukhayyaru al-insan ko yukhayyaru al-insan, fal insanu yakhtaru ma sha, imma an yursila yadayhi wa imma an yaqbida alayhi. Ko dai mutum ya saki hannun ko kuma ya ɗora hannu. Ra'ayi na farko ke. Me dalilin ku? Suka ce ai saboda akwai ta'arudul asa, ruwayoyi sun zo da yawa da suke ta magana akan wannan, ce ga yadda annabi yayi, wasu ce ai ba a samu riwaya a ce to wai annabi da ya sami Allahu liman hamidahu hannunsa a sama yake ko a ƙasa yake ba. Wasu suka ce a riƙe hannu, wasu suka ce a sake hannu. Kowanne ba abin da ba a faɗa ba. A Sheikh Taqiyuddin a cikin Sharhul Umda yayi magana akan wannan, yace ba a so in mutum yayi sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamdu ya daɗa mayar da hannunsa akan damansa akan hagun ɗinsa. Me aka yace? Ai wannan ba tsayuwa bane, wannan daidaito ne bayan ya dago daga ruku'i yayi. Yace tsayuwa ai an gama tsayuwa tun a karatun Fatiha da sura. Da haka wannan ba sunansa tsayuwa ba, sunansa arraf'u min ar-ruku'a. Ko ba arraf'u min ar-ruku'i ba ne? Dagowa daga ruku'i ne. Yace tunda dagowa ne daga ruku'i, kaga ba daidai suke da mutum yana tsaye kamar yana karatun Fatiha ko yana karatun sura ba. Ina fata ana fahimta. Yace abu na biyu, sunna ba ta zo da shi ba. Yace a bashi hadisin da yace in ka dago daga ruku'i ka mai da hannunka akan kirjinka, a bashi hadisin. Yace li'anna zamanuhu yasir, lokaci ne fa gajere, ba wani lokaci ne mai tsawo ba. Me za a yi? Yace yahtaju al-insanu ila tahayyu lit-tahayyu ila sujud, so ba ake ka kimtsa don zaka tafi sujada. To ya za a zo a ƙara maka wani aiki kuma a ce ka daɗa ɗora hannu kuma, kai da ake so idan ka ɗago ka yi shirin tafiya sujada? Wai kuna tare da ni kuwa? Ana fahimta? Wannan dalilan waɗanda suka ce kar a mai da hannu In an yi sami Allahu liman hamidahu rabbana wa lakal hamd, kar a mai da hannu akan ƙirji kenan. Dalilan su suka ce babu nassin da ya ce a mayar. Na biyu, cewa aka kai i'tidal, kai daidaito kafin ka tafi sujada. Na uku, lokaci ne gajere. Na huɗu, kai da kake ƙoƙarin yunƙurin ka kimtsa ka yi sujada, me ya kai ka na ɗaukan hannu ka daɗa ɗorawa a ƙirji? Babbar magana kenan. Ina fata ana fahimta. Imamun Nawawi ya ce maganan cewa wai ɗan gajeren lokaci ne, wai ba a wani daɗewa ce, a ya ce wal afdalu jawazu italatu zikir, ya halatta mutum ya tsawaita zikiri a wannan daidai lokaci ɗin ba. Bukhari ya rawaito hadisi daga Anas ɗan Malik, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fa idza rafa'a ra'sahu min ar-ruku'i qama hatta naqul nasiya. Haji Bukhari ne ya rawaito, Anas ya ce idan Annabi ya dago daga ruku'i yana tsayawa ita jira ita jira. Musa bai sai ce to ko ya manta ne? Nawawi ya ce ya za a yi a zo a ce wai gajeren lokaci ne? Sai su kuma waɗancan suka ce ai ba kullum ba ne. To ai fiƙihun kenan ba. Suka ce ba kullum ba ne, wataran ne kurin sahabbai suka ce annabi yayi. Shi kuma Nawawi ya ce to tun da yayi ai ya halatta a tsawaita kenan. To tun da ku za a daɗe a tsaye, to ku aye me a mai da hannu a ɗora a kan ƙirji. Ina fata ana fahimta. To abin da nake magana shi yanzu, haƙuri, na yi rukuyi ko? Allahu akbar, ina rukuyi ko? Sami Allahu liman hamida. Yanzu wannan hannun ya zama rikici. Na farko dai kowa dai ya yadda ba za ka makale shi a haka ba, haka ne? To ba za ka makale shi ba, to za ka sake shi haka? Suka ce akwai wata riwaya da aka samu mutum yana sallah irin ta annabi, yana sallah yana tsaye hannunsa haka. Suka ce in dai annabi a tsaye yake, wannan ra'ayi na biyu kenan wanda suka ce me a mai da hannu. Suka ce in dai annabi a tsaye yake to hannunsa yana ina? Yana ƙirji. Da haka rabbana walakal hamdu sai kai haka. Suka ce daidaituwar da za ka yi na bayan ka ɗago daga ruku'in hannunka yana kai, saboda riwaya ta zo cewa in dai a tsaye ne a riƙe hannu. Sai suka tambaye su suka ce yanzu ku da kuka ce kar a mayar da hannun nan, yanzu mutumin da ya yi ruku'i ya ɗago ya yi haka, me sunan abin da ya yi? Tsayuwa ko? Suka ce to tun da ku tsayuwa ne to hannun sai na haka. Sai suka ce, suka ce a'a, ba sunansa tsayuwa ba, sunansa arraf'u min ruku'i. Suka ce sunansa ɗagowa daga ruku'i. Wato malam rikici ne babba, kuma ga lokaci ya ƙure. Da haka wasu malamai sun ce matuƙar annabi a tsaye yake a sallah, ina hannunsa yake? In dai a tsaye yake a sallah, ina hannunsa yake? Yana kan ƙirji. To kaga dan uwa mai yin sallah Allahu akbar haka, to sai dai ka je ka nemo a ina ka samu wannan sallar. Ku fahimta fa, annabi ne ya ce sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah kamar yanda kuka ga ina sallah. Yanzu mutum ya zo ya sallah Allahu akbar ya saki hannunsa haka, to a ina? Manzo Allah ya ce da ni da annabawan da suka gabace ni duka Allah ya umarce mu idan za mu yi sallah mu ɗauki hannunmu mu ɗora akan hagu, na hagu mu na dama akan hagu duka.
Da jinkirta sahur da gaggauta buɗe baki. Wannan sallar ba duk wani annabi da ya sallah haka yake sallah. To ina maganar mutum ya kabbara kurin haka? Wani da ra'ayi ma haka zai zo ya kafe haka. Za ka sha wahala kafin ka nemo hujja. Kurin ka bi sunna ka huta. Sai in ta baka hadisi da ya ce ga yadda annabi kai kuma ka yi ta kawo hadisi ba. Kai da wani kame kame, wane wane, ai lokacin ya je, ai an dake shi, kaza kaza, nan ɗin ya kumbura, ya saki hannu, to kai dukan ka aka yi. Allah ya ganar da mu. Wallahi ni ko sallah na zo zan bi liman, in na ga sannayen nan nasa a sake, kai sai ce kai wannan ba dan uwa ba ne wallahi. Wallahi sai to ni fa ban ce sallah ba ce ba fa, ku fahimce ni ba. Amma ba daɗi. Ba daɗi sallar gargajiya, ba daɗi. Kuma wasu sallar fa da gangan fa suke gargajiyantar da ita. Yanzu kabbaran nan fa Allahu akbar ne, amma Allahu akbar da gayya ma yake. Ka faɗi daidai ka huta. Kuna tare da ni ko? To yanzu wai wannan rikicin ya za mu ƙare da shi ne? Shi ne malamai na gaya muku tun a farko, wasu suka huta suka ce kun ga wannan rikicin kurin ku bar mai sallah ya zaba. Ko wata rana ka saki hannu, wata rana ka mayar. Saboda me? Duk wani ra'ayin da za ka iya riƙewa to za ka iya samun matsala a kansa a ce da kai to miye dalili ko wani abu. Duk da dai na san akwai binciken malamai da yawa a kan wannan matsalar, to amma lokaci ya ƙure mana sai mu dakata a nan. Yanzu jama'a mun yi ruku'i, mun ɗago daga ruku'i, sai magana sujjada. Nan kuma insha Allah sai bayan an gama aikin hajji in mun dawo lafiya insha Allah sai a dora. Allah ya samu dace. Na'am, me na zaɓa? Ka tambayi sarkin ladane na masallaci, Malam Fatul Bari. In na je na ce ga wanda na zaɓa, ku je ku yi ta min raddi. Ni duka biyu ina yi gaskiya, saboda ni wannan wallahi yana cikin matsalar da ni dai cikin ɗan abin da Allah ya sanar da ni har yanzu ni ba da wani dalilin da zan fifita wani akan wani har yanzu. Eh, har yanzu. Allah ya mana afuwa. Bari mu dakata anan insha Allah saboda kurewar lokaci. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuban harshe muna neman afuwar Allah tabaraka ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.